Wani abu ne wanda za mu wayar da kan talaka wanda bai gane ba. Su kuma gwamnati, abubuwan da ba sani ba, za mu zakulo a bakin masoyan mu mabiya mu faɗa musu. To ya kamata a samu daidaito a tsakanin gwamnati da kuma talakawa. Abin da muka faɗa, muka ce ana kyautata mu talaka zato, ana kyautata mu gwamnati zato. To ya za a samu daidaito na cewa wannan daidai ne, nan kuma ba daidai ba ne? Su in sun faɗa talakawa, mu za mu faɗa a can. In gwamnati ta faɗa a can abin da talaka bai gane ba, mu za mu gaya masa. Iya wannan za mu iya yi, ka gane? Daga nan Allah ya daga nan za a iya samun ci gaba na sako ya je daga can kuma sako ya zo. Na ce wannan taro akwai dalilai waɗanda muka kunshe a zuciyarmu na mun fito muna tare da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, muna tare da APC daga sama har ƙasa, musamman nan Kano, mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano. Mun gamsu, mun yadda ya sa Kano a gaban shi, Kano First. To mu ma mun bi Kano First, Najeriya ya Tinubu.
Yau ga Triple R Kannywood. Ina makomar 13-13 da watakila ka ɗauke ta kara ta Najeriya da ita?
Eh, abubuwan da me aka cewa guda ɗaya ne amma daban-daban ne, kowace da manufarta daban. Wannan manufa ce ta tsakanin talaka da gwamnati, tsakanin gwamnati da talaka. Akwai sakuna da yawa waɗanda ni ina iya zuwa in kai, amma dai ba zai yi mai aikata ba zai yi kamar mun haɗi gamayyar mu, mun haɗu yan kamin mun ɗauka, mun je mun ce shugaban ƙasa muna buƙatar kaza, ko da akan kanmu ne, ko da akan talakawa ne, ko da akan wani abu ne da ya kamata a yi. Ba zai a ce kamar ni kaɗai ba, da a ce an taru ɗin ya fi a ce ni kaɗai ne nake yi. To wannan abin shi sa muka gamayya muka dunkule wannan, an yi Triple R Kano for New Hope. Saboda haka waccan kuma 13-13 ne, wannan ƙungiya ce ta celebrities, kuma har yanzu tana nan. Amma dai wannan yanzu wani abu ne wanda zamu wayar da kan talaka wanda bai gane ba. Su kuma gwamnati, abubuwan da ba sani ba, za mu zakulo a bakin masoyan mu mabiya mu faɗa musu. To ya kamata a samu daidaito a tsakanin gwamnati da kuma talakawa. Babu wani aiki da mai aikata da zai gagare ni, inda abu ne ya shafi talaka ko kuma ya shafi gwamnati, wanda ni gwamnati nan daman kasan a ciki nake. Wayanda muka yi musu magana yanzu sun yarda, sun gamsu. Abinda muka faɗa, muka ce ana kyautata mu talaka zato, ana kyautata mu gwamnati zato. To ya za a samu daidaito na cewa wannan daidai ne, nan kuma ba daidai ba ne? Su in sun faɗa talakawa, mu za mu faɗa a can. In gwamnati ta faɗa a can abinda talaka bai gane ba, mu za mu gaya masa. Iya wannan za mu iya yi, ka gane? Daga nan Allah ya daga nan za a iya samun ci gaba na sako ya je daga can kuma sako ya zo. Mu kuma a matsayin mu masoya, masoyan mu, mun musu, mun ba su wata gudunmawa da baiwa da Allah ya ba mu.
Wasu na ganin mafi yawan lokaci irin waɗannan ƙungiyoyi naka kamar iyakan ku suke amfanarwa. Me za ka ce wa talakawa don su gamsu da cewa wannan aiki naku ya shafe su kai tsaye?
Alhamdulillah, mu ma 'yan Najeriya ne. Idan ma wannan ƙungiyoyin suna amfanar da mu ne, to idan sun amfanar da mu din, ai mu ma 'yan Najeriya ne, kuma ya kamata a ce sun amfanar da mu. Saboda a ce abin da ban fahimta ba yau na fahimta. Me aka ce a baka Allah bai fahimta ba ya fahimta, Allah bai fahimta ba ya fahimta, ai an rage. Da a ce kowa bai fahimta ba, gara a ce ni ina fahimta, wani na fahimta. Idan wani bai fahimta ba, kila ta dalili na ya fahimta. In kuma amfana ne, kila sai wani ya amfana ta dalili na, wani ya amfana ta dalilin ala, wani ya amfana ta dalilin shi Lawan Ahmad Ciyaman ɗin tafiyar. Kaga wani abu ne in ka ce zaka bar shi, to ba zai yiwu ba. Duk abin da ka ce ba zai yiwu ba, to inda ka bar shi aka ba zai yiwu ba, sai ka miƙo kawan ne ma. Sai muka taso da wannan abun, kukan talakawan da suke yi. Saboda haka wani kukan ba shi da dalili, wani kukan kuma da dalili. Saboda haka wani kukan akwai amsa shi a gurin gwamnati, amma gwamnatin sun kasa communicating da talakan su gaya musu amsa har da zai gamsu. To mu kuma wannan baiwa Allah ya bamu. Saboda haka idan talaka ya kuka, mu za mu kai can. Idan gwamnati ta wayar da kan ta faɗa abin da za a faɗa, mu za mu zo mu gaya mu talaka. Ya rage, ba dole ba ne ka zo ka ce da annabi ya zo ba duka ba ne aka bi shi. Kaga annabi ƙarshen zuwa da gaskiya kenan, ba duka ba ne aka bi shi. Ba lallai sai kowa ya fahimci abin da kake nufi ba. Kai a gidan kowa za a samu wanda bai fahimce ka ba, sai a hankali a hankali. Mu wannan shine fatan mu, shine burin mu, tsakanin talaka da gwamnati a samu daidaito.